Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka. A cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. To yayin da shugaba Trump na Amurka ke cewa Iran za ta dakatar da shirinta na inganta sinadarin uranium, ita kuwa Iran cewa ta yi ba ta da ƙwarin gwiwa kan alƙawuran da Amurka ta yi game da dakatar da buɗe wuta. Ƙasashen duniya kuma na ci gaba da yin maraba da tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Amurka da Iran. A Najeriya kuwa, jam'iyyar adawa ta ADC ta gudanar da zanga-zanga a birnin Abuja, inda ta sake yin kira ga shugaban hukumar zaɓe da ya murabus.
Mun zo ne domin mu ɗaga muryar mu a ji mu gabaki ɗaya faɗin duniya, ba wai Najeriya kaɗai ba, kan cewa ba mu yadda da wannan karfa karfa da ake so a muna ba. Na cire muna jagororin jam'iyyar mu ta ADC ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark da INEC ta yi ba akan ka'ida ba.
A jamhuriyar Nijar, al'ummomin ƙasar na ci gaba da kokawa kan matsalar ƙarancin man fetur da kuma tashin farashinsa a cikin ƙasar.
Station wani lokaci in mun je shan man sai su ce mu babu, kuma in ka tai da su ma litar in ka shidda ko bakwai sai su ce ba sai da mu sai litir 2 ko 3. Litir 2 ko 3 wani aiki ka je ka yi.
Akwai kuma rahoto kan matakin da kawancen ƙasashen IIS suka ɗauka domin inganta tsaro a yankin Sahel. Amma yanzu ga Ahmed Kabo Idris da labaran duniya.
Kwana guda bayan sanar da tsagaita wuta na makonni 2 a yaƙin da ake yi a Iran, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Tehran za ta daina inganta sinadarinta na uranium. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya goyi bayan wannan mataki, inda ya ce Iran za ta miƙa sinadarin uranium ɗinta wanda ta riga ta inganta ko kuma Amurka ta ƙwace shi.
You have people who clearly want to come to the negotiating table and work with us to find
A cewar mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance, ya ce akwai Iraniyawa da a shirye suke su zauna da su a teburin sulhu, su yi aiki tare don cimma matsayar da za ta amfane su, akwai kuma masu kunnen ƙashi a ciki. A gefe guda kuma, shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya tabbatar da cewa ƙasarsa za ta halarci tattaunawar da Amurka a Pakistan. Sai dai rundunar juyin juya halin Iran ta ce ba ta da ƙwarin gwiwa kan alƙawuran Amurka, kuma har yanzu tana cikin shirin kota kwana. Ƙasashen Kuwait da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce har yanzu suna fuskantar hare-haren jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da aka harba daga Iran, duk da tsagaita wutar da aka cimma. Rundunar sojin Kuwait ta ce garkuwar tsaron sararin samaniyar ta na kakkafe wani yunkuri na jirage marasa matuƙa daga Iran, inda wasu daga ciki ke nufar wuraren haƙar mai da tashoshin wutar lantarki. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce tana tunkarar wata barazanar makamai masu linzami. Ƙasashen yankin Gulf sun yi maraba da tsagaita wutar, sai dai Oman, wadda ta taka muhimmiyar rawa wajen shiga tsakani, ta jaddada buƙatar gudanar da tattaunawa mai mahimmanci domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. A wani ci gaban kuma, ƙasashen duniya da dama sun yi maraba da tsagaita wutar da aka cimma, ciki har da Saudiya, inda take fatan hakan zai kai ga zaman lafiya mai ɗorewa da cikakken tsari. Babban jami'ar diflomasiyya ta Turai, wato ta Tarayyar Turai, Kaja Kallas, ta ce tsagaita wutar ta samar da wata dama mai matuƙar mahimmanci ga tattaunawar diflomasiyya.
We as EU, we will continue to coordinate with our partners and
A cewar kakakin ƙungiyar Tarayyar Turai Annur Annawoni, za su ci gaba da tsara yadda tattaunawar za ta ɗore a tsakanin ƙasashen, kuma a shirye suke su ba da duk wani goyon bayan da ya dace. Shi ma Papa Roma Leo ya ce tattaunawar ce kaɗai za ta kawo ƙarshen yaƙin, ra'ayin da ya daidai da na Indiya. Har wa yau, shugaban Spaniya Pedro Sanchez ya bi sahu wajen yin murabus da tsagaita wutar, sai dai ya ce ba zai goyi bayan masu tada hankalin duniya ba saboda buƙatar kansu. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan lafiya na Lebanon ya ce ɗaruruwan mutane ne suka jikkata yayin da wasu kuma suka mutu a sassan ƙasar bayan da sojojin Isra'ila suka ƙaddamar da mafi munin hare-hare tun bayan barkewar sabon rikici tsakaninsu da ƙungiyar Hezbollah. Ministan ya ce asibitoci sun cike makil da waɗanda suka jikkata. An kai hare-haren ne a yankunan da suka hada da Beirut da Sidon.
Inda rundunar sojin Isra'ila ta ce farmakin ya kasance mafi kyau da aka kai kan cibiyoyin Hezbollah da kayayyakin sojin sama da 100. Babban hafsan sojin Isra'ila ya ce rundunar IDF za ta ci gaba da kai hare-hare kan Hezbollah duk da cewa Pakistan, wadda ta shiga tsakani wajen samar da tsagaita wuta da Iran, ta ce wannan wato ɓangare na yankin na yaƙin shi ma za a dakatar da shi. A baya dai ƙungiyar Hezbollah ta buƙaci magoya bayanta da su ƙara haƙuri da juriya da kuma jajircewa. Ƙasar Zimbabwe ta ce za ta fara sanya takunkumin yawan sinadarin lithium da ake fitarwa, tare da buƙatar kamfanoni su ƙara zuba jari a sarrafa shi cikin gida kafin a ba su damar fitar da shi ƙasashen waje. Hukumomin sun kuma buƙaci kamfanonin haƙar ma'adanai su riƙa bayyana kuɗaɗen shigar da suka samu tare da bin ƙa'idojin aiki da tsaro.
Chinese investors are now pouring billions of dollars into new processing plants.
Wakilin BBC ya ce masu zuba jari daga China na sanya hannun jarin biliyoyin daloli ga sabbin kamfanonin sarrafa sinadarin lithium, waɗanda ake gani a matsayin matakin farko na bunƙasa tattalin arziki tun daga tushe. Zimbabwe dai, wadda ita ce ƙasar da ta fi samar da sinadarin lithium, gasa sarrafa shi a cikin gida. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Ahmed Kabo Idris da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To Iran da Amurka sun ce a shirye suke a ci gaba da tattaunawa bayan amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2. Cikin bayaninsa na baya-bayan nan, shugaba Trump ya ce Amurka za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da Iran, inda ya ce tuni Iran ɗin ta amince da manufofin zaman lafiyar Amurka. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya tabbatar da cewa ƙasarsa za ta bi sahun tattaunawar da Amurka wato da za a yi a Pakistan. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Amurka da Iran sun sanar da dakatar da buɗe wuta ta tsawon makonni 2, inda shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da barazanarsa ta afkawa Iran ba ƙaƙƙautawa. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya tabbatar da cewa jiragen ruwa za su iya wucewa ta mashigar Hormuz lami lafiya tsawon lokacin yarjejeniyar, amma tare da sanya idanun sojojin Iran. Yarjejeniyar ta haɗa da Isra'ila, wadda ta kafe cewa tana goyon bayan matakin Mr. Trump na afkawa Iran. Iran da ta tabbatar da cewa ta aika da shirinta mai kuduri 10 zuwa ga jami'an Amurka ta hannun masu shiga tsakani na Pakistan. Shugaba Trump ya ce wannan mataki ne na tattaunawa da za a yi aiki a kansa, inda jami'ansa daga baya suka yaba da abin da suka kira nasarar da Amurka ta samu a yaƙin. An cima yarjejeniyar ce bayan shafe fiye da wata guda Amurka da Isra'ila na kaddamar da hare-hare a kan Iran. Cikin yarjejeniyar, Trump ya amince Amurka za ta dakatar da hare-haren da take kai wa Iran na tsawon makonni 2 idan har Iran ɗin ta buɗe mashigar Hormuz. Yarjejeniyar da aka cimma dai ta sa Trump ya fita daga tsaka mai wuya bayan shan alwashin shafa Iran a daren jiya, inda kuma yake ƙoƙarin kare kimarsa idon duniya. A yanzu za a fara tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a cikin waɗannan makonni 2 kan yadda za a sulhunta na dindindin.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, hukumomi na ci gaba da shari'ar fiye da mutum 500 da ake zargin su da hannu a hare-haren 'yan tada ƙayar baya da suka janyo mutuwar dubban mutane a ɗaya daga cikin shari'o'in ta'addanci mafi girma a ƙasar. Ministan shari'ar ƙasar Lateef Fagbemi ya ce shari'ar ta fara ne da gurfanar da mutum 227 da ake zargi a gaban alƙalai guda 10. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Ana dai tuhumar waɗanda ake ƙarar da hannu wajen kai hare-hare akasari a sassan arewacin Najeriya, inda ayyukan tarzoma masu alaƙa da 'yan tada ƙayar baya suka yi sanadin kashe fiye da mutum 2,000 da raba ɗimbin wasu da gidajensu. Sauran na fuskantar tuhume-tuhume akan goyon bayan 'yan tada ƙayar baya ta hanyar ba su kuɗaɗe da kai musu makamai da sauran kayan buƙatun rayuwa. Ministan Shari'ar Najeriya Lateef Fagbemi ya ce girman wannan shari'a ya nuna ƙudurin gwamnatin ƙasar na tabbatar da ganin an bi ƙa'ida yayin da ake ƙoƙarin ganin hukunci ya yi aikinsa a kan masu hannu a ayyukan ta'addanci. An dai tsaurara matakan tsaro inda ake ɗauko waɗanda ake zargi a kwambar motoci cikin rakiyar dakarun sojoji da 'yan sanda da jami'an leƙen asiri. Masu sa ido na ƙasashen duniya, ciki har da ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam.
Da ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya sun hallara a kotun. Barista Audu Bulama Bukarti babban mai bincike ne kan ayyukan ƙungiyoyin ta'addanci a Afirka, ga kuma abin da yake gani game da wannan shari'a.
Wannan mataki mataki ne mai matuƙar muhimmanci a yaƙin da Najeriya take da ta'addanci da kuma zub da jini. Domin kuwa gurfanar da waɗannan mutane gaban kotu zai ba wa gwamnati dama ta tabbatar da laifin waɗanda suke da laifi domin a ɗaure su kamar yadda doka ta tsara, kuma waɗanda ba su da laifi shi kuma zai ba su dama kotu ta wanke su, alabashi su tafi gida su ci gaba da rayuwarsu, ba wai a ci gaba da riƙe su ba. Abu na biyu, matakin yana da matuƙar kyau domin bayan amfani da ƙarfin soja da kuma dabarun yaƙi da ƙungiyoyin ta'adda wanda bai hada da soja ba, akwai muhimmanci a aiki da ɓangaren shari'a wajen wato hukunta waɗanda ake zargi da laifuffukan ta'addanci. Hukunta sun zai iya taimakawa wajen nuna wa ƙasa cewa gwamnati tana ɗaukan wannan matsala da gaske, zai kuma iya zama jan kunne ga matasa waɗanda suke da sha'awar shiga irin wannan ƙungiya, sannan kuma zai zama izina ga waɗanda suke cikin irin wannan ƙungiya cewa in fa ba su tuba ba, wataran za a iya kama su, kuma in aka kama su za a iya hukunta su.
A jiya Talata dai an yankewa mutum biyar hukuncin ɗaurin shekaru daban-daban a gidan yari bayan sun amsa laifi kan tuhume-tuhumen da suka haɗa da sayar da dabbobi da kai kayan abinci da tsegunta bayanai ga 'yan tada ƙayar baya. To ko me Audu Bulama Bukarti zai ce game da yawan waɗanda ake yi wa shari'ar a wannan lokaci?
A baya an yi irin wannan ƙoƙari ko kuma yunƙuri na gurfanar da waɗanda ake zargi da ta'addanci, amma wannan lamba ko kuma yawan mutane kusan yana ɗaya daga cikin wanda suka fi yawa a waɗanda aka taɓa gabatarwa. Dama babban abin da ake buƙata a irin wannan shine ya zama akwai isassun alƙalai, domin kada aiki ya yi wa alƙalai yawa, ya zama sun yi rashin adalci ta hanyar hukunta wanda bai kamata a hukunta shi ba, ko kuma su yi rashin adalci ta hanyar wato sakin wanda ya kamata a hukunta. Kuma akwai zarge-zarge a baya da aka yi a gwamnatocin baya na take haƙƙin bil'adama a irin wannan gurfanar da mutane masu yawa a lokaci ɗaya. Ina ga dalilin wannan ne gwamnati ta ba wa ƙungiyar lauyoyi da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama irin su Amnesty International dama su shiga su ga abin da ake yi.
Hukumomi dai sun ce za a ci gaba da shari'o'in ne kashi-kashi, lamarin da ke nuna cewa an kama hanyar ɗaukar wani ƙwaƙƙwaran mataki game da rikicin tada ƙayar baya wanda ya daɗe yana ta gayyara sassan Najeriya. Muktar Adambawa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To rahotanni daga jihar Niger da ke arewa maso tsakiyar Najeriya sun ce 'yan bindiga sun kashe aƙalla mutum 20 tare da yin garkuwa da wasu da dama da har yanzu ba a san adadinsu ba. Mazauna yankunan da aka kai wa farmakin sun ce maharan sun afkawa yankin karamar hukumar Shiroro, wanda a baya-bayan nan ke fuskantar mamayar mayaka masu ikirarin jihadi. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Maharan da rahotannin suka ce adadinsu ya kai 160 sun afkawa al'ummar ne, inda suka kashe mutanen tare da jikkata da dama, baya ga yin garkuwa da ƙarin wasu da ake ci gaba da nema. 'Yan bindigar sun kuma kona gidajen jama'a, abin da ya tilasta mazauna garuruwan tserewa, lamarin da ya jefa dubban mazauna yankunan cikin fargaba. Kazalika mazauna garuruwan Kwankwaso ma dukansu a jihar ta Neja sun shaida min cewa yanzu da rana tsaka 'yan banga na ci gaba da fafata da wasu 'yan bindiga da suka yi wa garin tsinke, inda suka kona a gidajen jama'a da kuma jikkata wasu. Wannan wani mazaunin garin ne.
So uku kenan suna kai hari a garin Kwankwaso. To ban ji bayani sun kashe wani ba, amma dai sun koko na abinci ne menene, sun koko na dukiya. Wannan hali da aka kai yau sun koko na abubuwa da dama. Gidajen da ya rage sun gama da su, abinci daga ciki sun gama da su, don mutane suna kai musu agaji da yawa, duka an gama da su. To halin da aka ciki fa muna neman agaji, a samu muna security dindindin suna wurin. In suna wurin abun zai zo da sauƙi. In ba haka ba, in sun gama suna ganin sun gama da Kwankwaso, ai za su je kuma wani wuri ne.
To kamar a halin yanzu jami'an tsaro sun shigo sun kawo ɗauki a wannan yankin?
Yanzu sai sojoji sama da sun je, yanzu kuma mun sake mun kira su wani ogansu a can Abuja, zai gaya musu, zai ba da directive wanda ke babana kuma su ma su kai agaji na sojojin kasa. Su taimaka wa dan banga da kikiya. To dan banga na sun kira ni ɗazu da akan cewa bullet ɗin su fa ya kusa karewa.
Jami'an 'yan banga da ke fafatawa da waɗannan maharan sun ce suna fuskantar ƙarancin alburusan bindiga a irin wannan yanayi da maharan ke ci sa kaimi wajen kai hare-hare. Ga abin da kwamandan 'yan bangar a yankin na Kwankwaso ya sanar da ni.
Hari ne da ya kasance ya firgita mutane sosai, kuma an ka kone-kone garin bila adadi.
Ba iyaka ma a ce an kai saboda ƙone ƙone Kwankwaso tun daga farkon farawa har zuwa yanzu na huɗu ke ga da dabbobi duka suna kwashe, suna abin da masu ga duka wanda suka gan bai masu amfani sai su ƙone.
To kamar wannan harin da aka kawo, akwai alamun jikkata mutane haka ko kashe wasu?
Ba mu ma sani ba tukun.
To kamar yanzu me kuke buƙata?
To yanzu da ba mu da kayan aiki ma kwata-kwata, kawai dai mutanen Faransa ne suka zo suna taimake mu, domin ita si Naija bai kula da mu da muke zama a Kwankwason ba. Yanzu ana cikin garin Kwankwason ne ainihin ana fafata da su. Da lanan ga yanzu haka ma ake ciki ma yanzu ma haka.
Na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Niger, Wasiu Abiodun, ta wayar tarho, sai dai kiran baya shiga, amma a hirarsa da kamfanin dillancin labaru na Reuters ya tabbatar da kai harin, cike kuwa har da ƙarin wasu garuruwan Bakana da Irena, inda a can ma suka kashe mutum uku waɗanda biyu 'yan banga ne. Jihar Niger na daga cikin jihohin da hararin 'yan bindiga da suka da 'yan fashin daji da Boko Haram suka addaba, musamman a 'yan watannin nan da lamarin ke ƙara ƙazancewa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da